To, kamar yadda na yi bayani, Amurkawa su harkar siyasar su, musamman siyasar su ta waje, siyasa ce ruɓaɓɓiya a yanzu, wanda a nan ƙasar Amurka ma mutane kuka suke da wannan politique donc étrangère ta Amurka. Saboda yanda suke ganin duniya, suna ganin duniya kawai kowa ma propriété kin Amurka ce. Duk inda suka ga dama za su kwashi kayansu su je kawai su baje kolinsu. To, ku diba ku gani yanzu wannan na Nijar, irin renin wayan da suka mumu. Saboda a yanzu suna gani mu colonie kin su ce. Saboda wannan shine ake ce ma colonisation, in kuna so ku gane. C'est ça la colonisation. Kamar za ka ɗauki kaya ka tafi gidan wani ka zamna, da sunan cewa kuma duk abin da ka ga dama za ka yi, shi wannan mai gidan wannan bai isa ba ya maka magana ko ya ce maka ya san abin da kake yi, kuma ɗakin da ka ga dama nan za ka zo ka shiga. An taɓa yin haka a duniya da Allah? Wai ka kwaso kayanka daga wata ƙasa, ka zo wata ƙasa ka dankame su kuma inda kake so, kuma ka ce wannan ƙasa ba ta da incin ta maka magana ko ta sa maka ido a game da abin da kake yi, kuma gidanta ne. To ina muke da indépendance? Shi yasa kullum abin yake bani haushi, abin da nake jin ciwon shi, a shi ne nake ce muku kullum ina jin haushin yanda hal waɗannan sojoji aka wayi gari muka gansu a nan, kuma wa nake condamner? Mahamadou Issoufou. C'est le plus grand responsable dans cette situation, donc, de la présence militaire étrangère au Niger. C'est pas Bazoum. C'est pas Bazoum. Comme ce que j'ai eu à vous dire, moi je n'ai rien contre tout politicien au Niger, hein. Je n'ai rien contre tout politicien. Mais tous ceux-là qui ont trahi le Niger, moi je les combats. Je les combats. Muna combattre kin duk waɗanda suka ci amanar Niger ne. Wannan lutte kin mu da muke, Niger muke ma lutte. Babu wani mahaluki da ya isa mu huto mu mishi lutte. Muna wannan lutte kin ne, c'est pour le Niger. C'est pour l'indépendance totale du Niger. C'est pour que le peuple nigérien demain jouisse de toutes les potentialités, hein, dont Dieu nous a dotés. Donc kenan wannan shine mu lutte kin da muke yi. Amma ba wai don saboda wani mahaluki ba, wani ɗan adam, mu tashi mu zo mu riƙa mishi wani lutte irin na 'yan siyasa da suke yi na sai kai, sai kai, sai kai wane ne. Duk wanda muka gani iya da tausayi, iya so 'yan ƙasa su samu walwala, iya so ya kawo jin daɗi ga 'yan ƙasa da kwanciyar hankali ga 'yan ƙasa, za mu kama mishi. Ba mu san dalar shi, ba mu san komai nashi, za mu yi ƙoƙari mu gani mun taimaka saboda ƙasar mu ta fita. Ba wani ɗan siyasa wanda ya isa mu zo mu mishi ganga na siyasa, yanda waɗanda suka mai da wannan abin sana'a ne, shi yasa a yau suke ta haushi, suna so siyasa sai ta dawo saboda su ci gaba abin da suka saba na sace kuɗin ƙasa, na ƙuntata ma 'yan ƙasa. To mu wannan ba shi ba ne niyyar mu, wannan ba shi ba ne abin da ya sa muke wannan gwagwarmayar wannan. Kuma a yau abin da ya sa muke ta ba su waɗannan 'yan CNSP shawara, saboda mun ga mutane ne waɗanda suna da niyya ta ƙwarai kamar yadda Tchiani ya faɗi. To shi yasa yau muke kama ma wannan gwamnati, saboda Tchiani magana shi dai har zuciyata na karɓi magana shi. Kuma a yanda na kalle shi, a yanda na yi analyse kin shi, ban yi tsammani ba, ban na tsammani, ba ni da kokonto a game da shi, ban na tsammani zai kasance irin waɗancan shugabanni waɗanda suka shuɗa, waɗanda suka cuce mu, waɗanda 'yan ƙasa suka tashi suka je a lokacin siyasa suka sha ƙura, suka sha duk wata wahala, aka ƙare siyasa kuma aka tura mota aka bar su da ƙura, aka bar su da talauci, aka bar su da wahala, aka bar su da 'yan ta'adda suna kashe su. To kowa sai ya amsa tambaya gaban Allah, tunda 'yan siyasa yawanci diya ba su san Allah ba, mancewa suke qu'ils vont paraître devant Dieu et ils vont répondre de leurs actes. Si aujourd'hui ils ont échappé à la justice donc nigérienne, ils vont pas échapper à la justice divine. Ça, il faut qu'ils le remettent en tête. Voilà. S'ils ont échappé la justice nigérienne, ils ne peuvent pas échapper à la justice divine. Allah iya jiran mu. Inna rabbaka labil mirsad. Don haka iko ba abu ba ne mai wasa. Duniya, séjour kinmu c'est limité. C'est limité. Mu riƙa tunawa da amana da aka ba mu. Mutane yanzu babu ruwansu, musamman 'yan siyasa ba amana ba gare su. 'Yan siyasa ba su da amana. Kawai gani suke in ka zo siyasa ka zo wata hanya ta samun kuɗi, ta yin villa, ta yin étage, ta sayan motoci, ta shaƙatawa inda ka ga dama ka yi wannan. A'a. Duka yawancin 'yan siyasa haka ne.
Kowa so ne ke in an ce shi abin da dai zai samu, abin da zai ci. To shi yasa siyasa ta kawo tashin hankali a ƙasa, ta kawo division a ƙasa. Demokradiyya ta kawo tashin hankali, ta kawo fatara, ta kawo faɗa tsakanin jama'a. Hatsarin démocratie kenan, za ta kawo muku division. A lokacin kafin démocratie ta zo a Niger, ba mu san kabilanci da yawa ba, ba mu san harka na gaba ba da sauransu. Mais amma da démocratie ta zo, sai régionalisme ya ƙara ɗaukan terrain. Saboda mi? Saboda kowa ɗan région kin shi ne ke lutter, ya ɗan région kin shi ya zama shugaban ƙasa. Kuma in shugaban ƙasa ya zo, duka 'yan région kin shi su ne zai favoriser da sauransu, sauran 'yan ƙasan babu ruwan shi da su. Kun gani, hatsari na farko na démocratie, tana kawo kabilanci. Kabilanci démocratie tana kawo shi. To nasaru duk abin da suke calculer suke, saboda sun san mentalité kin mu, mu baƙaƙe sun sani. Sun ɗauke mu dabbobi ne. Sun san mentalité kin baƙin mutum. Diviser pour mieux régner. To la démocratie, donc, elle contribue à la division, hein, à l'ethnocentrisme, au régionalisme. Duka wannan kana samun su a cikin démocratie. To kun gani? Démocratie occidentale fa, wadda aka tsara mu aka ce gata. La démocratie en tant que telle, c'est pas quelque chose de mauvais. In dai za a yi ta bisa kan ka'idar da ya dace na abin da 'yan ƙasa ne suke so, kuma abin da suka zaɓen, kuma hallo za a musu aikin da aka ce za a musu, wannan duka babu wani laifi. Tahi wannan le système-là na monarchie wanda za a ce c'est un roi qui va diriger donc un pays, kuma zai kuntata ya abin da ga dama, le droit à la vie et à la mort. To la démocratie est meilleure que ce genre de système de wannan monarchie da sauransu quoi. Ni personnellement, je n'ai rien abin ne contre la démocratie, mais la démocratie occidentale, kamar yadda suka kawo ita, to ita ce mu muke yaƙa. Mutane su gane wannan. On n'est pas antidémocratique, mais on est contre wannan la démocratie occidentale. Ouais, on est contre la démocratie occidentale, mais la démocratie en tant que telle, si on va l'appliquer à la lettre, vraiment, c'est un bon système. Il y a aucun problème dans ça. To, wannan shine. To, mu dawo maganar Amurka da irin wannan yaudara da suka mumu, da irin wannan musguna da suka mumu, da irin walakanta mu da suka yi. Suka zo a zamanin Mahamadou Issoufou ne kawai note ce suka turo, suka ce ga mu nan za mu ɗauko kawai rundunar mu kawai mu zo Nijar, kuma ga gurin da muke so mu zamna, kuma ba wani ɗan Nijar da yake da incin ya diba abin da za mu shigo da shi ko abin da za mu huta da shi. Kuma hallo 'yan Nijar ku za ku biya taxe a game da duka wani zirga-zirga na jiragen mu. 'Yan Nijar ku za ku yi kaza, 'yan Nijar ku za ku biya kaza, 'yan Nijar ku za ku biya kaza. Duk wani abu nasu gaba ɗaya kakaf suka ce duka 'yan Nijar za su biya. Amurka ba za ta biya ba ko dala, Nijar za ta biya komai. Kuma hallo Nijar ta ƙi taso dole sai ta yarda da wannan. To wannan shine ake ce ma colonisation. Wannan yanzu mu Amurka sabuwar colonie ce suka samu. Sabuwar colonie ce suka samu. Sabuwar colonie ce suka samu. Ba wai zancen yanzu ana abin ne ba ne, sabuwar colonie ce Amurka ta samu. Kenan kun gani wannan hatsarin gaske ne. In ba dan da wannan gwamnati ta zo ba, les politiciens n'auront pas ce courage-là pour leur dire : « Hey, non, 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 on n'accepte pas ces clauses-là. » Par comment un pays kawai zai tashi rana kai tsaka gadi gadi ya kwaso sojoji da runduna da matériel avec des docteurs, avec des géologistes, avec des wane ne, a zo a shigo muku cikin ƙasa a dankame muku? Me yasa suka ce ba za a yi bincike ba? Ai waɗanda ake shigowa da su akwai, y a des médecins, y a des géologistes, y a des waye, duka wanda za su zo su yi ta sata abin da suka ga dama, waɗanda ba ku san ba a lokacin da za su je su yi satal. Yanzu abin da ya shafi wannan kusan gashi da suna a Agadez, me yasa suka tafi can? Kusan Arlit ne da saura. Yanzu wannan gurin duk wannan Cominak ma da aka rufe, duk wannan ƙasar nan da ake zubdowa daga cikin wadda ake exploitation kin uranium kin nan. To a nan wannan ƙasar ma duka ai akwai saura burbushi duka wanda yake na abin ne uranium kin da sauransu. Nan suke kwakwashe wannan ƙasar su kawo su, su gyara, kuma hallo su yi aiki da su, kuma hallo su ƙara enrichir kin uranium kin su. Wannan ƙasar kaɗai akwai da yawa burbushi na abubuwa na uranium kin a ciki waɗanda suna kwasa da su su yi aiki da su suma. Kuma ƙasar ma ai su da kansu 'yan Cominak kin yawanci suna saida ma 'yan Somaïr ƙasar su gyaggyara ta, kuma hallo a yi amfani da ita. Ƙasar dai da ake huddowa yanzu an bar mu population kin mu exposée à la radioactivité, amma babu wani abin ne da zai huto zo musu magana a ce a'a, kuma waɗannan abubuwan da suke yi ya kamata a san matakan da aka ɗauka pour essayer d'épargner la population civile, mutanen Arlit da mutanen Agadez. To kun ga gaba dole ne akwai sauye-sauye da ya kamata mu yi ko a game da exploitation kin na uranium pour essayer de protéger donc la population civile.
Par rapport à l'exposition de la radioactivité. Wannan ma duka ababe ne wanda lokaci zai zo za mu yi maganganu na musamman a game da waɗannan ababe. Mu kasance.